Yau na tabbatar da cewa ashe abin da aka gaya mana, wasu mutane na gaya mana shi, ashe da gaske ne. Ha? Kun ga hoton shi ko? Ga shi nan. Shi ya ce duka motoci na buzaye a kona su. Ya kira ga matasan Hausawa duka inda suke. Duk waɗannan motoci in ba a sake musu suna a kona su. Wangan ga shi na nan Côte d'Ivoire. Amma na san shi wanga magana da yi, insha Allah sai ya yi nadamarta. In Allah ya yarda, shi wanga sai ya yi nadamar magana da yi. Ça c'est sûr, c'est déjà validé. Mais ni magana da ake ce mini kullum akwai waɗanda suna da la haine envers buzayen Niger. Ni na ɗauka karya ne, ashe da gaske ne. Yanzu na tabbatar da cewa da gaske ne. Ok. Da lalle waɗanga mutane inda so samu na da an ɗebe musu duka buzaye a Niger ha? Inda so samu ne da duk an ɗebe musu buzaye a Niger. Sai su ji daɗi. Maintenant, dans l'histoire de Niger, dans l'histoire de Niger, ku waɗanga da ka zagi, da ku buzaye, dans l'histoire de Niger, waɗanne uwayen sun ka riga waɗancan? Allons-y voir dans l'histoire de Niger. Ku waɗanga da ka kuwa kaza kaza. Cikin histoire kin Niger da kundin Niger, waɗanne uwayen sun ka riga a Niger? Waɗanne har yau da rayuwarsu an ka ba da sunan Niger? Kuna son ku malalace Niger ne. Ku kona motoci, Allah ya ba ku sa'a. Buzaye ba su da ƙarfi, bayan Allah ba su da ƙarfin komi. Ku kona musu motoci, ku kona arzikinsu, ku sha ruwa, ku huta, ku tai ku kwanta lahiya lau ne. C'est bon. Abu ya yi. Kai wanga mai hoto, ka san kayi magana wadda ba za ta taba, ba za a taba aje ta ne. Tana nan. Ko ta yi shekara guda ba a ɗauko ta ba. Tana nan. Ok.
Wasu na nuna cewa ma Niger kin tasu ce. Gashi kiri-kiri ga bidiyo ka, wai Niger kin masu nuna tasu ce, sunan Niger kin masu ne, asalin sunan su ne.
Cikin tarihin Niger ma ka tai ka tambaya waɗanne ne a asali da origine kin Niger. In ku sakarkaru ne waɗanda ba su da hankali, ba san abin da suka gai. Dans l'histoire de Niger, ku waɗanga da ka zagi, da ku buzaye, dans l'histoire de Niger, waɗanne uwayen sun ka riga waɗancan? Allons-y voir dans l'histoire de Niger. Ku waɗanga da ka kuwa kaza kaza. Cikin histoire kin Niger da kundin Niger, waɗanne uwayen sun ka riga a Niger? Waɗanne har yau da rayuwarsu an ka ba da sunan Niger? Kuna son ku malalace Niger ne. Ku yan son rai ne, amma ku ba ku san abin da kuka gai ba. Boko Haram, dan me ba ku ɗauko magana su? Yan uwanku ne, Hausawa ne, dan me ba ku magana Boko Haram? Waɗancan da ka fashe man Niger kullum suna fashe man fetur kin Niger, Kurhayawa ne da Arawa. Ko ba hakan na ba? Su Idrisa Madaki buzaye ne. Babban su ma Muhammad Sala Botubi ne. Dan me ba ku ɗauko su? Dan me ba ku da layi su?
Kuma akwai mutane masu ta nuna cewa mu ne ke yaɗa ƙabilanci, alhalin su ne. Yanzu waɗanga matasan da ke waɗanta magana, wasu suna nuna cewa ma Niger kin tasu ce. Gashi kiri-kiri ga bidiyo ka, wai Niger kin masu nuna tasu ce, sunan Niger kin masu ne, asalin sunan su ne. Kuma suna nuna cewa ƙabilar su wane su ƴan ta'adda ne da sauransu. Mutane sun danganta Ɗan Gaske taɓa yin wata magana na cewa mutane kaza ƴan ta'adda ne, mutane kaza ƴan ta'adda ne. In akwai bidiyon sai a sashi kowa ya jiya. In akwai wannan shaidar sai a sashi kowa ya jiya. Ni magana ta ba ta ɓoyuwa, tun da bidiyo nake in yi magana. In kuma live ne nake, ai live ana iya arrestan shi. Kenan waɗanda ke saurara sai ku yi arrestan live kin. In akwai wata magana wadda ta hito ta baki na, sai ku yi arrestan ta, sai ku tura mutane, ku ce kun ga aikin da Ɗan Gaske shi ke yi ai. Kenan ni na fahimce ku makiya. Na san inda kun ka dosa kuma. Kuma na san miye kuke nufi. Amma abu ne wanda insha Allahu Allah ba zai ba ku sa'a ba, saboda Ɗan Gaske ba mutum ne ba wanda za ku iya kamowa haka nan ku yi dibin wannan tafiyar ku ɓata ta, ko kuma ku yi dibin ku samu ku gurin ku, ni in bar ku samu wannan gurin. Na san manufar ku. Duk mutanen da nake gani suna zakkuwa suna maganganu, kakin ma ku nuna manufar ku, ni na riga na hango ta. Wannan kuma lokaci shine zai nuna mana. Insha Allah ƴan Nijar za su fahimci maganar Ɗan Gaske, kuma za su fahimci duk maganganukan da Ɗan Gaske shi ke yi inda sun ka nufa. Ba dai muna da ku ba, kuma muna da rai, muna da lafiya. Insha Allah ƴan Nijar, kwantar da hankalinku.
Za ku fahimci kowa, kuma babu wani tashin hankali da zai faru a cikin Nijar insha Allah. Ƴan uwa ƴan Nijar, ku sani ƙasar nan fa ƙasar mu ce. Dan kana faɗa ɗan gaske, kar ka ce kana faɗa da Nijar. Dan kana faɗa da shugaban ƙasar mu Tchiani, kar ka ce kana faɗa da Nijar. Shine muke so mutane ƴan uwan mu su gane. A yau dan kana wani sai ka iske dan yana faɗa da shugaban ƙasa ta Nijar kamar Tchiani, sai shi dibin cewa shi yana faɗa da Nijar ne gaba ɗaya. Kenan ka fahimta, matsayin shugaban ƙasa shi jagora ne. Kenan bai yiwuwa dan saboda kana faɗa da ni sai ka ce kana yi ma ƙasar Nijar ƙiyayya, ko kuma dan kana faɗa da Tchiani sai ka ce kana yi ma ƙasar Nijar ƙiyayya. A'a, dan saboda ni kar ka cutar da Nijar, dan saboda Tchiani kar ka cutar da Nijar, saboda ƙasa ce wadda akwai al'umma fiye da miliyan 27 a cikin wannan ƙasar. Mutum guda ne ya kasance jagoranta. Kenan dan kana faɗa da shi, kar ka ce dan yau ina ban shiri da Tchiani, ina ƙiyayya da shi, bari in zo in yi abin da zai sa Nijar ta wace, ko kuma bari in shiga ta'addanci, abin da zai sa in kashe ƴan ƙasar Nijar waɗanda talaka ne su ji ba su gani ba, saboda kana faɗa da mutum guda. Ka ce dole dole sai ka yi abin da zai kawo ka kashe al'umma da yawa, wanda mutumin ma ba za ka kamo ko takalmin shi ba. Kenan ƴan uwa, mu rinka fahimta ƙasar nan ƙasar mu ce. Duk wani abu da ya samu Niger, wallahi ya same mu. Ba mu da wata ƙasa duk duniya na ta wuce Niger. In akwai ta, ku faɗa mana ita. Yau duk inda ka je kallon baƙo za a yi ma kuma bare. Kenan wannan ƙasar mu ne za mu iya gyara ta, ƴan uwa, in mun zaka mun haɗe kanmu. Amma akwai wasu waɗanda sun shigo cikin mu suna so su raba kanunmu, wanda ba ku fahimci me ya tafiya su take nufi ba. Amma kowa ya je ya yi nazari, ya san cewa wai Niger akwai waɗanda ke so ta haɗe, akwai kuma waɗanda ke so ta wace. Kenan dan haka, dan kana ƙiyayya da ni ko dan kana ƙiyayya da wani, kar ka ce ƙiyayya da kake ma mutum ka juya ta kan ƙasar ka. Haka zaka na ta rubuta bibi Azawad, bibi waye, saboda waɗannan Azawad ke in sun samu wannan ƙasar da suke faɗi, kai da kanka abin ba zai yi maka daɗi ba. Kenan ƴan uwa, mu haɗa kanmu, mu haɗa kanmu, mu haɗa wannan ƙiyayya da muke masu akan ƙasar mu. Nuna cewa dan kana ƙiyayya da gwamnati ba shi ke sa nuna cewa kana ƙiyayya da ƙasa ba. A'a, ƙasar ka tana matsayin ƙasar ka.
Assalamu alaikum. Yanzu ga mu nan duka jama'a kana gani ga su nan gaba ɗaya, mutane ga su nan duk wasu sun shiga daba wanda suka taso na wurin ba mai kaya. Mutane sun ba da kuɗin mota gaba ɗaya, amma ba kuɗi yanzu, ba abinci, ba wurin kwana mai kyau. Yanzu inda ruwa ne suka wuce saman gulbi, nan ne muke ɗan kwanta muna jin sanyi. An yi ruwa ba ma nan ɗin aka yi ba, amma mutanen mu wancan wanda aka kashe ba mu da damar mu je mu ɗauko gawawakin su. Sannan kuma an ce Burkina ce ta yi bugun nan, ba Mali bace, ba Nijar bace, Burkina ce ta yi bugun nan. Kenan mu da ba mu ji ba mu gani ba, bai kamata abin ya zo ya shafe mu ba. Muna roƙon gwamnati ko ta dakatar da waɗannan har a fitar da mutanen Nijar, ko kuma a zo a kawo mana ɗauki da sauri. Da Allah a taimaka mana, muna roƙon gwamnati ta kawo mana ɗauki da wuri.
Kenan yanzu 'yan Nijar, yana da kyawu in a Nijar kake, in a waje kake, in kana ɗan uwa wanda ka sani yana Mali, sai ka kira shi ka ji wani ɓangare shike. In ya ce maka yana ɓangaren tashin hankali, kenan sai ka nuna mai cewa yayi gayya. Saboda ƴan Nijar kullum muna da gayya. Ga tashin hankali yana tunkaro mu, an yi sanarwar cewa a bar wurin, amma mu sai mu sa wani bi taurin kunnai ko kuma rashin fahimta, sai mu nuna cewa abin bai shafe mu ba, ba da mu ne ake faɗar ba, ba da mu ne ake faɗar ba. Amma faɗar in ta zo, tunda waɗanda da ke yaƙin sojawa ne, ku ba su sa tsammanin da ku ne ba da ku ba, tunda duk wanda a wannan ɓangaren sun riga sun yi sanarwa, sun ce duk wanda a cikin Tinzawa ne ya bar wannan wurin, duk wanda a wannan ɓangaren ya bar shi. Kenan sai ku bar wannan ɓangaren, kar ma abin ya zaka ya rutsa da ku. Amma sai ku ce a wuri ne wanda kuke neman kuɗi, wuri ne wanda kuke aiki, ku wannan bai shahe ku ba, ai ba da ku ne ake faɗa ba. Alhalin waɗanda ƴan tawayen suna kamar laɓewa da ku wani bi, kamar kuna kasance musu garkuwa, ko kuma kuna ba su tsaro, ko kuma suna sa a ransu in akwai waɗanda a civil waɗanda kamar abin bai shahe su ba, ba za a kawo musu hari ba. Su kuma sojawan duk lokacin da zuciyarsu ta hau, ba su sawa a kansu cewa su waɗanda awon ga wurin ma'aikata ne masu neman kuɗi. A'a, duka jam'i za su yi, tunda su sun san da sanarwa sun ce duk wanda abin bai shahe shi ba ya tattara kayan shi ya bar wurin. Kenan al'ummar Niger, saƙon da muke tura muku ne, in kuna da ƴan uwa a Mali, ku gaggauta kiran su, ku nuna musu cewa su bar wajen da adda hatsari, duk wajen da ake yaƙe-yaƙen ga su bar shi. Ku nuna ma Algeria ko Libya cewa duk mutanen da za ta ɗauko, in dai ba 'yan ƙasar Niger ba ne ko kuma 'yan ƙasar AES wanda muke da alaƙa tare da su, in dai ba 'yan ƙasar AES ba ne, Mali, Burkina da Niger, kar su kawo mana su cikin Niger. Duk mutanen da za su kama a cikin Alger, duk mutanen da za su kama a cikin Mali, in dai ba ƴan Niger ba ne, ku nuna musu cewa in dai ba ƴan Niger ba ne ko ƴan Burkina ko ƴan Mali, to kar su yarda su kawo cikin Niger, saboda a yau ba ma cikin CEDEAO. Saboda in sun kawo cikin Niger, kamar mu ne suke ƙara ma aiki, kamar mu ne suke ƙara ma aiki. Kenan ba mu da alaƙa da waɗannan ƙasashen daga yanzu, tunda mun haɗa ƙungiya ta AES, su kuma sun ce akwai visa tsakanin mu da CEDEAO. To ƙasar da take da visa da kai, kenan bai yiwuwa wata ƙasa ta koro mutanen ta kamar Alger ko Mali ko Libya ta koro mutanen su Kamar 'yan Cote d'Ivoire ko 'yan Najeriya ko kuma 'yan Benin da sauransu, in sun koro su bai kamata su kawo cikin Nijar ba. Kenan in suna so su sa su cikin jirgi su kai su direct, in ɗan Cote d'Ivoire su kai shi Cote d'Ivoire, in ɗan Benin ne su kai shi Benin direct, in ɗan Senegal ne su kai shi Senegal direct, in ɗan Nigeria ne su kai shi Nigeria direct. Kenan ku hito ku tsawatar musu, ku nuna ma a Libi cewa kar su kawo muku 'yan wata ƙasa da ba ta shahe ku ba. Ku nuna ma Algeria cewa in sun yarda 'yan Nijar za su koro, to su koro 'yan Nijar kawai, kar su kawo muku 'yan wata ƙasa kawai, ta ƙare.